Daga kotun shari'ar musulunci kuma da ke zamanta a Gama PRP, kotun mai shari'a Malam Nura Yusuf Ahmad. A yau ne dai kotu dai ta aike da matashin nan ɗan 50 mai suna Abdullahi Umar, wanda aka fi sani da ‘'Yar Dubu, gidan ajiya da gyaran hali. Makonni 2 kenan, mai sauraro, bayan da aka gano shi ɗare-ɗare akan wani kabari yana ta zagin tsaman nama. Ana tuhumar Abdullahi Umar Dubu ne da kuma wani mai suna Muminu, wanda dai tuni zakara ya bashi sa'a, da laifin haɗa kai wajen aikata laifi, shiga cikin makwantai ta hanyar amfani da waya, yunkurin tayar da hankali, yunkurin tada tarzoma da kuma laifin tunzura al'umma, wanda laifuka ne da suka saba da sashi 212, 341 da kuma sashi na 255, sai kuma sashi na 414 da kundin manyan laifuka da hukunce-hukuncensu. Tun da fari dai ana tuhumar Abdullahi Yaddubu da laifin zuwa makabartar Maidile, inda aka binne mahaifiyar wani abokin faɗan nasa mai suna Mai Abin Duniya, inda shi kuma Muminu da ya ci kafar kare ke ɗaukansa a bidiyo. Wanda, mai sauraro, kafin ma dai a fara yi masa bidiyon, kamar yadda ya shaida a kotun, sai da ya fara cire tsirkiya ya kuma tsilala fitsari a kan wancan kabari. Kai co, gami da yin kalaman cin zarafi ga mamaciyar da ke kwance a cikin wannan kabari, wato dai, mai sauraro, gwari-gwari mahaifiyar abokin faɗin nasa. Wanda a lokacin kuma ya yaɗa bidiyon a shafukan sada zumunta. Mai gabatar da ƙara Aliyu Abidin ya karanta masa tuhumar da ake yi masa, inda nan take amsa ba tare da ya wahal da kansa ba, har ma da ya bayyana cewar shi ba yayi abin da ya yi ne bisa wasu ƙwararan dalilai. Bayan fitowa daga kotun nema, Abdullahi Edubu ke cewa:
Na yi abin da ba daidai ba. A Nijar nake, ina zaune ne a nan Kurna gidan mahaifiyata.
To, me ya faru da kai gaskiya?
Abin da ya faru, ina son in yi in fita a saugan mutanen da nake tare da su, ba su fita a saugata ba, har suka tunzura ni na kai ga wannan ɓacin rai na je na aikata. Sai yanzu nake da na sanin aikata wannan ɓacin rai da na je na aikata. Na ji kan kabarin mahaifiyar shi, kamar yadda ya je fito da mahaifiyata ya zazzaga, ya ci mutuncin mahaifiyata, ya tozarta ta a idon duniya, ya bidiyo live duniya ta gani. Ni ma haka na je kan kabarin mahaifiyar shi na rama zagi, sai da na aikata kuma haka na yi da na sanin ban aikata ba, na bar shi da Ubangiji iya abin da yawan mahaifiyar namiji ne ya aikata mun haka. Makabartar Maidila ce. Gaskiya ina da dama sosai fiye da yadda ba a so. Fata na Allah ya shirye mu, ya shirye baya gaba ki ɗaya.
Kotun dai ta tasa ƙeyarsa zuwa gidan ajiya da gyaran hali sai ranar 16 ga watan Satumban wannan shekara domin dai dawowa kotun ci gaba da sauraron wannan ƙara.